Sojojin a Nijar sun tilasta wa makarantun kuɗi a ƙasar cewa dole ne su rage kaso 20 cikin 100 na kuɗin makaranta daga wannan shekarar karatu mai zuwa. Janar Abdurrahman Tchiani da ke zama shugaban gwamnatin mulkin ƙasar ya saka hannu kan wani sabon ƙudurin doka da ya tanadi wannan mataki na tilastawa masu makarantun kawo wannan ragowa ga iyayen ɗaliban. Kazalika wannan ƙudurin doka ya yi barazanar rufe duk makarantar da mai ita ya ƙi biyayya ga matakin. Sai dai tun ba a ko ina ba, ƙungiyar masu makarantun kuɗin reshen jihar Damagaram ta bakin shugabanta Malam Lamini Isa Kabira ta nuna takaicinta da wannan mataki, wanda ta ce tamkar wani shiri na durƙusar da makarantun nasu.
Sakamako zai ba da mara daɗi. Kaga mu ma'aikata gare mu duka makarantunmu da muke biya. In mutum abin da kake bashi ai duka yana dangantuwa da shigowar kuɗin wannan, to an rage kuɗin shigowar kuɗi. Na biyu kuma ita gwamnati ta ɗora mu dokoki na mun biya, ka gani ana kuɗin kes, kuɗin lanho mpo ana matsawa, to ta ɗauki mataki yadda mu misali zamu rage ba an matsa mu ba. To anya babu wani ajanda na karya makarantun biya ko ni shi nake ta yi abubuwa da suka hina mu kamar da ƙasa wasu ƙasa suka yi, shikenan mutane su mai da ɗiyansu ta gwamnati, ba kamar dole ba ya an da ƙaryin tsiya ya an durƙusar da lakwal masu biyan kansu.
Gwamnatin Canin dai ta jima tana tunanin kawo sauƙi ga iyayen yaran ɗalibai da 'ya'yansu ke makarantun masu zaman kansu domin amsa kiraye-kirayen wasu 'yan ƙasar waɗanda suke kukan hauhawar farashin makarantun boko masu zaman kansu babu ƙaƙƙautawa. Don haka a cewar Rufai Ilyasu na ƙungiyar farar hula ta Yamsu Sande mai goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar, matakin abin yabo ne.
Ragi an yi shi za a yi wa 'yan ƙasa ne da al'umma gaba ɗaya masu kai yaran su a wannan lakwaloli na sayi. Ka gani da ma aka ce dole za a sake tsari yanda ana so duk a samu sauƙi a ko'ina, to kowa ya tabbata da cewa a gobe ko wata rana za a iya taɓa daga cikin irin yanda kake harkokinka na yau da gobe. Harkar gina ƙasa daman aikin kowa da kowa ne. Kenan in an diba an ga akwai buƙatan a rage kuɗi na makarantu na saya, ni gani nake abu ne wanda ya kamata a ce an jinjina, kuma su masu wannan makarantun su tsaya su yi lissahi, su yi aiki da wannan kuduri da gwamnati ta ɗauka, kuma su samu salon da za su yi yadda makarantunsu za su ƙara tahiya cikin inganci.
Tuni dai su ma waɗansu ɗaiɗaikun iyayen yara ɗaliban suka yaba da wannan matakin, wanda suka ce zai taimaka musu duba da halin da ake ciki.
Duk ɗan ƙasa na gari, ko kuma in ce duk ɗan Nijar magidanci mai iyali wanda yake biya ma yaran shi karatu, musamman makarantu na kuɗi, dole ji daɗin wannan abu da aka yi a rage kashi 20 cikin 100, to sai mu ce alhamdulillah. Kenan wannan kira da shugaban ƙasa ya ga makarantu, muna kiransu da babban murya su gaggauta su yi wannan umarni kafin doka ta buge su.
Mun ji daɗi ƙwarai bisa ga wannan ƙuduri da gwamnatin ƙasanmu ta ɗauka bisa wannan makarantun ne masu zaman kansu na kuɗi, an rage kaso 20 cikin 100. Sai mu ce alhamdulillahi, kamar gwamnati ya tausaya ma talaka kuma ya yi duba bisa ga irin tsawwalawar da wannan makarantun ne suka yi. Kaga haka ya ba ko da mai ƙaramin ƙarfi ne yana so ya kai ɗan shi, wannan an ba su dama kenan, kaga sai su kai ɗiyansu.
Hakikanin gaskiya muna yaba da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na tilasta masu gidajen makarantu rage kashi 20 cikin 100. Hakikanin gaskiya gwamnati ta yi nazari mai kyau duba da halin da ake ciki a yanzu, wannan ragin zai taimaka mana sosai.
A jamhuriyar Nijar dai ana ba da ilimi ne kyauta a dukkan makarantun gwamnatin ƙasar tun daga matakin firamare har zuwa jami'o'i. To amma waɗansu matsaloli da suka haɗa da na yajin aikin malamai da na rashin ba da ingantaccen horo na saka wasu iyayen kai 'ya'yan nasu makarantun kuɗi. Lamarin da ya sa sannan a hankali makarantun ke ƙara kuɗin karatun kusan a duk shekara, don haka gwamnatin a yanzu ta ce za ta yi wa tufkar hanci. Wannan ragowa da gwamnatin ta ce za a yi ta ne a wannan shekarar karatu mai kamawa ta 2025-2026 a wani matsayin gwaji, kafin daga bisani a yi nazari domin ganin cewa za a ci gaba da ita ko kuma a kawo gyaran huska. Lalubo a kan mita 97 a zangon FM. Yau muna ranar Talata 15 ga watan Safar shekara ta 1447 Hijiriya, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Ga kaɗan daga cikin kanin labaran. Hukumomin ƙaramar hukumar Arlit da ke cikin nan jihar Agadez sun koka dangane da rashin biyan haraji daga al'ummar yankin, lamarin da ke haifar musu da cikas wajen gudanar da ayyukan raya karkarai.
Zauren mashawarta na manoma da makiyaya na jihar Agadez ya yi hannunka mai sanda ga manoman albasa kan tantance iri da kuma takin da ya kamata su yi amfani da shi wajen noman albasa a irin wannan lokaci na dashen albasar. Aikin babbar gadar nan da ke kan babbar hanyar nan ta Gusum mai tasowa mai hutawa daga yankin Damagaram yana tafiya daidai kamar yadda aka tsara, har ya zarta kaso 60 cikin 100, in shi shugaban wannan da ke kula da wannan aiki na titin. Wannan da wasu ne za ku ji a cikin labaran namu tare da ni Yakubu Umar Mai Gizawa. To madalla, kamar da kuka ji a kanin labaran da nan cikin da'irar birnin Agadez za mu fara labaran, inda aikin nan da ke gudana na gada da ke hudda ruwa da za ta ba da damar hudda ruwa a kan titin nan, babban titin nan musamman wanda ya fito daga Gusum, wadda ta fito daga yankin Zandar a nan cikin da'irar birnin Agadas, na tafiya kamar yadda aka tsara, har ma aikin ya kai sama da kaso 60 cikin 100. Sai dai masu wannan aiki sun yi kira ga al'umma ko kuma sun buƙaci ga al'umma da ke makwabtaka da su da su ƙara haƙuri domin ganin cewa sun san suna ba su matsala dangane da irin hayaniyar da suke fuskanta ta inshinan ayyukansu. Malam Asarit ko kuma malam daraktan da ke kula da wannan aiki ya yi mana ƙarin bayani dangane da yadda aikin ke tafiya.
Aiki ya tafi tunda aikin da harkon ma wasu su ma gane ba wakati ya me ake ni da aikin ana gana tara mina kusa, yanzu ne harkar mutane suka gane gaskiya ga ainihin abun da ake yi. Yana aiki yake yanzu mun zo dai ƙarshen shi, aiki kawai ƙananan ayyuka dai ne suka yi saura haka na like-like da dan wajen kanivo can yammacin Suni wajen gazar madara, su dai ne aiki dai ya sha kashi zace.
Me za a ce bisa kan zartar da aikin?
Zartar da aiki, kun san harka aiki an ce cikin damana ne, abubuwa gaskiya da wuya, ga hadari ga komi. To Allah da ikon shi kuma gashi an samu dai ba mu samu wata babban matsala da ta tsira mu, tunda ba mu samu wuni guda baka da za a ce ba a taba wani abu nan ba. Wala mutane sun gama hadda aikin dare shi gashi abun da gashi.
Ba dare ba rana.
Ba dare ba rana.
Ko akwai wasu matsaloli da kai fuskanta game da damana?
Ba wanda mana an ce ruwa sun zo, tunda nan ga an san Agadas unguwa ne da gulabbai da munene, matsala guda ce wani shara wani munene laka, to shi kuma siminti da laka ba su ta tare. Kenan aka ce an yi ruwa, ruwa sun wuce, dole sai mun ɗauki lokaci na a hudda ledodi, na a hudda laka, na a wanke har wankewa ake, sannan a samu a ci gaba da aiki.
A yaushe ake tsammanin ƙarshen wannan ayyukan?
Aiki mu dai wata 6 aka bamu. Yau muna cikin watan mu na huɗu, uku da wani abu dai. Muna ga cikin watan ga huɗu dai muna kare shi insha Allah. Haka dai wata mu. Kuma muna profite da micro ku, muna neman hankuri ga mutane, surtu wanda ayyukan mu suke kusa da su daga Tani Bere a zo nan ga hanya ga Taba Zagor, tunda mutane wasu an hana musu kwana da dare, ga karan inji ga karan wani abu, kenan sai dai a yi mana gahara.
Ana nihin a ƙarshen wannan aikin za a kawo matsalar ƙarshen matsalar magudanar ruwa a Gadas?
Misali yanzu ku je Truwa STV, ai tabki ne ban Truwa STV, yanzu ku je ku gani a akwai ruwa. Kuma nan ga wajen Bazagwar shi ma ai tabki ne. Tun ba a yi simintin ba mutane sun ga sun ce tafki za a yi wajen ga, amma gashi nan.
Labaran a yankin gunduma Arlit kuwa, hukumomin wannan karamar hukuma ne ke kira ga al'umma da su sauke nauyin da ya rataya a kansu na biyan haraji, don ganin cewa wannan hukumomin wannan karamar hukuma sun samu kuɗaɗen gudanarwa domin kawo ayyuka na ci gaba da kuma gyaran wannan gari. Malam Mohammed Mamman Illo shi ne ade na wannan karamar hukuma ta Arlit, ya yi mana ƙarin bayani kan inda aka kwana dangane da yadda suke ƙoƙarin lalubo kuɗaɗen gudanar da ayyuka da ma irin yadda suke wayar da kan al'umma.
Lalle wannan society mun ji rashin su ƙwarai, tunda a cikin arziki na commune 70% suke kawo mu taxe professionnel. Kenan yau ya zamanto ba a samun su ga wannan, tunda su da wadda commune da kun san dai ta like so mayar kuma ko tana nan ita ma tana da masalolinta ita ma, amma tana ta ya masha Allah ta suna aiki dai, sai dai kuɗin ne dai har yanzu dai babu, tunda kun san dai ba su sai da uranium har yanzu. To abin da muke yi dai yanzu dai ga jama'a ne muke taya. Sai yau ka san Arlit, mutanen Arlit ba su saba da ba da tax ba, tunda da commune tana da arziki, tana da komi, kuma ko lokacin siyasa ka gan ba a masa mutane, tunda ana buƙatar su a cikin zance na koriya.
To yau ya zamanto ya zama dole dole a tahi a nemi tax inda take duka. Muna neman su gare su, mun gode musu, kuma ku suna ganewa. Lalle akwai wuya a samo su, tunda har yanzu dai abun da ya tayi wajen lamfo wannan mutane har yanzu ba su fara ba da shi ba. Tunda a cikin session kinmu ta baya a bisa dari 13% kawai suka ba da lamfo kenan. Kaga abu ne sauran aiki da yawa. Akwai taksosi da yawa waɗanda har da kai su ma wajen commerçant, wajen taxe de droit de sortie, su ma kaga wannan abubuwa ba a saba ba. Sai in dokan maka misali, yanzu in ka doki bis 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 wannan da suke zuwa Arlit, ba su ba, yanzu sun kai shekara 5 ba su ba da tax. Kin shi kuma ko bai kamata ba haka nan ba ko tax wannan da ita komin take taya. Kaga yanzu mun fara kiran su su zo su ba mu tax, amma duk da haka nan har yanzu abun yana da tangarda, tunda har yanzu suna so su kiya su ba da wannan tax, shi kuma ko bai kamata ba haka nan ba.
Kuka ga akwai buƙatar koyar da kan al'umma su fahimci wannan matsala, su gane cewa yanzu ga yanayin da ake ciki, ya kamata su yi ƙoƙari su riƙa sauke wannan yauni da ya rataya kan.
Lalle wannan muna fahimtar da su, tunda muna gamuwa da commerçant, muna gamuwa da sandika sandika wannan, muna gamuwa da na transporteur, muna gamuwa da na tashoshi, muna magana da su, muna gamuwa da kuma le chef de quartier, su ma muna ba su abun nan, muna gamuwa da su, muna magana da su don su gane ke lokacin ne ya sake. Ba muna so ba ne mu masa musu, a'a, lokacin ne ya sake. Kuma ko wannan inci ne, shi inci na komin dole ka ba da shi dan kai mata maka incin ka, tunda mu ana jira mu yi mu gina lakololi, ana jira mu gina likitoci, ana jira mu yi tsafta a cikin gari, ana jira mu yi aiki da yawa, ana jira in ruwa sun zo su yi abun nan mu fidda ruwa, amma dai mutane ba su ba da tax kin. To in babu hali wannan aiki duka ba za mu samu yin shi ba. Kenan dole kowa ya diba kan shi abin da ya kamata ya yi shi yake bisa kan shi, paske wannan abu ne droit ne, inci ne, ba mu ba muka kero shi cikin ka'ida kasa duka yake. Kenan kowa ma ya kamata ya kawo gudunmuwar shi don a samu a cika masaloli, tunda masaloli da yawa har da kwai. Arlit ta saba da kuɗi na société, to yau société babu su, babu kuɗi na société. Kenan mutane dole su dibi kansu su ga abin da ya kamata su ba da lanfo, ya kamata a ba da shi, tunda wannan amana ce, amana aka ce gona Allah ce. Kenan kowa ma ya kamata ya fidda abin da hake a bisa kanshi. Kaga mutane sun yi kantuna a bisa hanyoyi amma ba su ba komin komi, shi kuma ko haka nan bai dace ba. Gobe an ce za a fidda su sai kaga an yi wani tashi hankali, ko an ce a ade bai yi gaskiya ba, ko ba komin ba ta yi gaskiya ba. To wannan abu lokaci ne zo da su.